بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikon shi da rahamar shi da ƙaddarawan shi ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A yau muna 4 ga watan Ramadan, wato wata na tara a jerin watanni na musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a yau shekara ta 1440 daidai. Muna cikin tafsirin Alkur'ani a cikin wannan surai, Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce sura ta biyu a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Suratul Baqara madaniya ce kuma tana ɗauke da ayoyi 286. A karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta 179. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 180 daidai, bisa kan faɗin Allah ta'ala: kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين. إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce kutiba alaikum, an wajabta maku, idza hadara ahadakumul mautu, idan alamun mutuwa suka halarto ma ɗayanku, in taraka khairan, idan ya bar dukiya, alwasiyatu lil walidain, yayi wasici ga mahaifa guda biyu, wal aqrabina, da makusanta, bil ma'ruf, da abin da yake sananne, haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne akan masu tsoron Allah. Allah ta'ala yana faɗi cikin wannan aya cewa kutiba alaikum, ma'ana furida alaikum, an wajabta maku. Kenan Allah ta'ala ya wajabta maku ku masu imani cewa idza hadara ahadakumul maut. Hadara ahadakumul maut shine idan alamomin mutuwa suka zo ma ɗayanku. Domin aka fassara cewa idan mutuwa ta zo ma ɗayanku, to wanda mutuwa ta zo mai an gama, babu zancen ragowa wani lokaci balle ya iya samun damar yin wasiya. Saboda haka abin da aya take nihi, idan alamomin mutuwa suka zo ma mutum. Akwai cikin malaman tafsiri wanda suka ce aya tana nihin lokacin da mutum yake lahiya lau an wajabta mai yayi wasiya. Suka ce domin wasiya ana yin ta ne lokacin da ake da lahiya, ake da ikon a yi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum ya yi jinkiri har sai lokacin da rai ya kai bakin haƙarƙari ya yi ƙoƙarin yin wasiya. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, yarda Allah ta tabbata a gare shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba haƙƙin mutum musulmi ba ne matuƙar yana da wata wasiya da yake son ya yi, ya yi sake har a yi kwana biyu bai rubuta wannan wasiya tashi ba. Yana wannan yana nuna ana son musulmi idan yana da wasiya da yake son ya yi, to kullum wasiya sai ta zama a rubutacciya, a jajjiya. Kenan a kowane lokaci mutuwa tana iya zo mai, ya zama ya yi tanadin wasiya. Ba a san musulmi ya jinkiri. Don haka wannan ayat ta farlanta cewa idan mutum ya ga alamun mutuwa sun zo mai, to ya yi wasici ga mahaifa. Mahaifa walidain su ne mahaifa guda biyu kenan, mahaihiya da mahaihi, wal aqrabina, da makusanta, yan uwa. Kenan ya masu wasici idan ya ga alamun mutuwa, cewa shi yasa aya ta ce in taraka khairan, idan ya bar dukiya.
Ana abin da ake nihi da khairan kai tsaye dukiya ake nihi, kamar irin khairan ne na cikin Suratul Adiyati da Allah ta'ala ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Lalle dan adam game da son dukiya wallahi mai tsanani ne, la shadidun, mai tsanantawa ne. To haka nan Allah ta'ala ya ce in taraka khairan, ai in taraka mala, ana idan ya bar dukiya, alwasiyatu, yayi wasici, lil walidaini, ga mahaifan shi, ya ce mahaihiyata a bata kaza cikin dukiyata, mahaihina a bashi kaza cikin dukiyata, wal aqrabina, da makusantan shi, yan uwan shi na jini makusanta, bil ma'arufi, da abin da yake sananne. Allah ta'ala ce haqqan alal muttaqin. Da wannan ayar da ta rihe da cewa haƙƙi ne akan masu tsoron Allah, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce yin wannan wasiyar ya zama wajibi. Amma wannan ayar da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce an shahe hukuncinta. Kenan a da kamin a sabkar da ayar rabon gado ne Allah ta'ala ya wajabta cewa duk wanda yake da dukiya alamomin mutuwa suka zo mai, to yayi wasici a ba mahaifiyan shi wani kaso, yayi wasici a ba mahaifin shi wani kaso a cikin wannan dukiya. Amma daga baya da Allah ta'ala ya saukar da ayar gado, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Lalle Allah haƙiƙa ya ba duk wani mai haƙƙi haƙƙin shi, saboda haka babu wasici ga wanda ke da gado. Kenan sai zamana bayan Allah ya sabkar da ayoyi na rabon gado, to duk wanda yana cikin waɗanda suke da gado ba a ware shi kuma a mai wata wasiya daban. Manzo Allah ce fala wasiyata, babu wasici wato lil warith, ga wanda zai ci gado. Kenan kaga mahaifa suna cikin wanda za su ci gado, kaga makusanta akwai cikin su waɗanda za su ci gado. To idan suna cikin waɗanda za su ci gado, wannan aya kenan suka ce waccan aya ta Suratul Nisa ta shahita. Akwai daga cikin malamai wanda suka ce wannan ayar ba shahawa ba ce, hukuncinta yana nan, amma sai dai ta tsaya akan waɗanda ba su da gado cikin makusanta. Kenan har yanzu ya halatta, an so mutum ya yi wasici ga wasu daga cikin makusantan shi, ‘yan uwan shi, dangin shi wanda ba su da gadon shi, ba su da gado ko bayan ran shi ba su da gadon shi, amma sai dai ‘yan uwa ne na jini. To yana iya yi masu wasici cewa idan na rasu wane da wane a bashi kaza cikin dukiyata. Allah ta'ala ya ce haqqan 'alal muttaqin, wannan haƙƙi ne akan masu tsoron Allah. Na'am.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce faman baddalahu, to duk wanda ya canza ta, kenan ya ji an yi wasiya, yana nan lokacin da alamun mutuwa suka halarto ma mutum, sai ya wasicin cewa bayan raina wane da wane a bashi kaza. To shi kuma yana jin wannan wasiya sai abin bai mai daɗi ba, sai ya canza. Daga baya da ya zo ba da labari sai ce to ya yi wasiya ya ce kaza da kaza, ya faɗi saɓanin abin da yake shine tabbacin wasiya. Allah ta'ala ya ce faman baddalahu, to duk wanda ya canza wasiya ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji ta kuma ya fahimce ta, fa inna ma ithmuhu, to lalle zunubin canza wannan wasiya ala allazina yubaddiluna, yana nan akan waɗanda suke canza ta. Inna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma masani ne. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya canza wasiya, kenan anan ana kashedi ga mutumin da ya halarto mutumin da yake cikin rashin lahiya ta mutuwa, ka halarto shi gabanka yake yin wasiya, to sai ka yi ƙoƙari tun da amana ce, saƙo ne, ka isar da wasiya kamar yadda ka ji ta, kamar yadda ya yi ta. Kar ka canza, kar ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu. Idan ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu, to kai da ka yi wannan, kai ne zunubin zai hau a kanka na canza wasiya. Kenan canza wasiya kuskure ne babba wanda yana janyo zunubi mai girma. Amma Allah ta'ala ya ce faman baddalahu, duk wanda ya canza wasiya ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji ta, bayan ya fahimce ta, to zunubin canzawa yana nan akan waɗanda suka canza. Shi wanda ya wasiya bai da zunubi, wanda aka ma wasiya bai da zunubi, amma wanda ya ji wasiya ya ɗauko saƙon wasiya sai ya canza ta, to shi yake da zunubi. Allah ta'ala ya ce inna Allah sami'un, Lalle Allah mai ji ne. Kenan abin da aka faɗi na wasiya Allah ya ji. Alimun, Allah masani ne. Allah ya sani shin wasiyan nan ka isar da ita kamar yadda take ko ka canza. Allah ta'ala yana ji kuma yana sane. Na'am.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Na'am. Allah ta'ala ya ce faman khafa min musin janafan aw ithman, duk wanda ya ji tsoro daga wanda yake wasiya, ya ji tsoron janafan, karkace ma gaskiya, aw ithman, ko zunubi, fa aslaha bainahum, sai yayi sulhu tsakanin su, fala ithma alaihi, to babu zunubi a gare shi. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ta'ala ya ce duk wanda yake jin tsoron wato karkace ma daidai daga shi mai yin wasiya, ko kuma yana jin tsoron shi mai wasiyan ya fada cikin kuskure. Malamai suka ce janafan shine kuskure wanda ba da gangan ba, isman shine kuskure da gangan da gayya, kawai mutum ya aikata kuskure da gangan kenan shine. Kenan in ka ji tsoro wanda yake wasicin nan zai yi wata wasiya wadda cikinta akwai kuskure, ko dai kuskure na ganganci ko kuma kuskure wanda ba na da gangan ba, fa aslaha bainahum, sai yayi sulhu tsakanin masu wasiya wanda aka ma wasiya. Kenan tana yiwa wani mutum ya zo rasuwa sai ya wasiya, to wasiyar da yayi ciki ya bar rikici, akwai wato sarkakiya cikin lamarin wasiyar tashi. Fa aslaha bainahum, shi wanda ya ji wasiyar ya ɗauko saƙon wasiyar sai ya ƙoƙarin yin sulhu tsakanin waɗanda aka ma wasiyai saboda kattar zoma ta tashi. Allah ta'ala ya ce fala ithma alaihi, babu zunubi gare shi. Kenan shi wannan ba ya shiga cikin waɗanda suke canza wasiya, shi wannan ba ya da zunubin canza wasiya domin shi sulhu ne yayi. Ya sami sulhu kullum a wajen Allah mutumin kirki ne, yana da lada. Shi yasa aka sake ta wato a buɗe. A wasu dalilai suka yi nuni akan cewa an halatta ma mai sulhu ma ya iya sa ƙarya cikin sulhun shi. Kaga sulhu yana cikin wajen da aka halatta sanya ƙarya in dai don manuwar ka gyara ne, ka sasanta, ka daidaita, ka ɗinke baraka da take tsakanin wa'yansu. To nan ma kaga bayan Allah ta'ala ya zancen wato cewa babban laihi ne mutum ya ji wasiya ga yanda take tabbatacciya, amma sai ya zo ya canza ta lokacin da zai kai wasiyya. Allah ya faɗi cewa zunubi ya tabbata akan wanda ya canza. To kuma bayan haka kai tsaye sai Allah ta'ala ya bayanin cewa idan dai saboda maslaha ne da sulhu da kawo zaman lahiya da fahimtar juna ya sanya ka ba da shawara domin sulhu akan wasiya cewa ga yanda take amma ya kuke gani kaza da kaza, ka ba da ra'ayi mai kyau, Allah ta'ala ya ce babu zunubi akan wanda ya haka. Inna Allah ghafurun, lalle Allah mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.
Na'am.
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikum siyam, an wajabta maku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan na gabaninku, la'allakum tattaqun, domin saboda ku samu takawa. Allah ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce idan ka ji a Alƙur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka maido hankalinka ka saurara da kyau, domin saboda ko dai alkhairi ne Allah zai yi umarni da shi, ko kuma wani sharri ne Allah ta'ala zai yi hani game da shi. A nan Allah ta'ala ya kira masu imani sai ya yi umarni da wani alkhairi, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikum siyam, an wajabta maku yin azumi. Kutiba ma'anan shi furiza, an wajabta, kenan an wajabta maku yin azumi. Kaga wannan aya da ta sauka ta nuna cewa azumin watan Ramadan wajibi ne, amma azumin Ramadan baya zama wajibi sai akan musulmi, in kafiri ne ba wajibi bane akan shi. Azumin Ramadan wajibi ne akan musulmin da yake balagagge, Idan ɗan yaro ne, ba wajibi ba ne a kan shi, sai dai kawai a ɗora sanya shi yana koyo, domin saboda ana son 'ya'yan musulmi su ɗora yin tirena akan ibada, domin kar su girma su ɗora jin wahalar yinta. Idan mutum bai saba ba tun yana ƙarami yana koyon ire-iren su sallah da azumi, to tana yiwa a same shi ya girma ya zama shirgege, yana jin wahalar sallah. Sai ya ji cewa zai iya APS, zai iya duk wani tsallo, amma da an ce sallah sai ɗora jin kamar an malmalo wani duci an lauta mai ga kai, kawai baya iyawa, wahalar ta yake ji. Allah da kanshi ya ce wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Sallan nan wahala gare ta, haka malamai suka fassara kabiratun, ma'ana shadidatun shaqatun, mai tsanani ce, mai wahala ce, illa alal khashi'in, sai akan masu tsoron Allah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kuma yaran ku umarni da yin sallah suna 'yan shekara 7, ku ɗora ɗan jijjibgar su in sun ƙi ta sun kai shekara 10. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wato bayan haka ya kwaɗaitar game da cewa musulmi su ɗora tarbiyyantar da 'ya'yansu akan ɓangarori na addini daban-daban. Don haka malamai suka ce azumin watan Ramadani ba wajibi ba ne akan ɗan yaro, amma idan yaron ya habura ga shekara 7, to ana son mahaifanshi su ɗora sanya shi yana koyo, domin yaro yana iya wayuwar gari da sahe, ba da sahe yana yaro, amma kafin azahar ya zama babba. Haka in yana cikin ɗayan 'yan madaran nan wanda ba su damu ba da addini, sai dai a yi ta ba su abinci, suna girma suna zama ɓulka ɓulka kawai kwaɗi, ba a kula da su wajen wato addininsu. Sai zamana yaron ya tashi ya zama huhuƙeƙe, gashi nan haya kai mizanin balaga, amma wallahi tallahi bai iya azumi. In aka matsa mai ma azumi zai taro sa kuka. Kaga dole a ɗora sanya su. Tana yi wa ɗanka lokacin da ya tashi da sahe ba balagagge ba ya tashi, amma kamin azahar ta yi Allah ya shi cikin balagaggu, kuma kai baka ɗora koya mai wannan ibada ba, kwata-kwata ba ma yayi. Yaya kenan? Rubutu na farko da za a rubuta a littafin shi, sai a rubuta cewa ya ƙi yin azumi. Abu na farko da za a rubuta a littafin shi, ya ƙi yin sallah. Abu na farko da za a rubuta a littafin shi, ya halka daga kwana ya tabka ihu, ya yi hamma kawai jaki, bai iya addu'ar tashi da kwana ba, bai ambaci Allah ba. Haka ka koya mai. Saboda haka tarbiyya take da mahimmanci ga 'ya'yan musulmi, su tarbiyyantar da 'ya'yansu game da zikirori waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ɗanka da ya tashi daga kwana zai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Ya tashi ya ɗauki sahani zai shiga ban ɗaki, ya ce bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya fito ya ce ghufranak. Zai yi arwalla ya ce bismillahi. Ya gama zai fita daga cikin gida ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Zai hau abun hawan shi, belo ko moto, ya yi addu'a, ya tafi kasuwa ya yi addu'a shiga kasuwa. Kai, a ce da ya balaga ne aka fara rubuta mai lada, kuma duk yake wannan alkhairorin, hai abun farin ciki ne. Shine farkon abin da za a dawwana a littafin shi. Amma ya zama na ɗanka baka kula da tarbiyyar shi ba, sai ya wayi gari ya balaga, amma da ya tashi ihu ne za a fara rubuta mai a littafin shi. Domin ko da yake tashi da kwana ran nan da ihu ya buɗe, da hamma kamar jaki haka ya kware baki, ya miƙe hannuwa, ya yi hamma, ya wuce. Ya tashi ya ɗauki sahani ya shiga banɗaki, ba addu'a, kamar yanda dabbobi za su tafiya su biya bukatan su, haka shi ma zai tafi biya buƙata, ba addu'a, ba ambatan Allah, ba komai. To kaga akwai matsala. Haka zai tashi kawai, wataƙila ma zage-zage zai yi ta yi a yinin nashi. Ga azumin Ramadan amma ya ƙiya, saboda yana nan yana kallon kanshi ɗan yaro, musamman ɓangaren 'yan mata. Sau da yawa, in ba yanzu da aka fara ɗan canza ba, da 'yan mata ba su sallah sai sun yi aure, saboda gani suke yi. Ita kuma wato wata macen tun tana 'yar shekara 9 ake buɗe mata littafinta, da ita da uwarta babu bambanci wajen rubuta lada da zunubi, tun tana 'yar shekara 9. Kenan hatsari ne, hatsari ne a bar yara su tasa ba su san addini ba, ana ta kallon, har ma ka samu wasu kakanni suna ɗaure masu gindi in sai abu suna ƙurciya ce, a ƙyale su, ƙurciya ce, babu wata ƙurciya, kawai yara koya masu addini ake. Kenan don haka Allah ya wajabta azumi akan musulmi, sannan balagagge. Ba a wajabta ba akan yaro, amma ana koya mashi. Sannan ya zama mai hankali, ba a wajabta ba akan ɗan mahaukaci. Idan mahaukaci ya yi azumi, ya ƙara mahaukan shi ƙarhi kawai, ba ya da wato ba cewa shi ma ya daɗe sai ya samu lada.
Da haka ya wajaba ne akan wa musulmi baligi mai hankali, sannan kuma dole ya zamo mai lahiya, domin ko da musulmi ne kuma balagagge kuma mai hankali amma baya da lahiya, to har yanzu azumi ba wajibi ba ne akan shi, domin Allah ta'ala da kanshi ya ambata kamar yadda za mu zo ga ayan nan gaba, ya ce wanda yake rashin lahiya. Kaga rashin lahiyan nan idan akwai ta, to azumi bai wajaba har yanzu a kanka. Sai lokacin da mutum yake subul kakal, ya warke, yana wartsake, jikin shi bai da matsala ko kaɗan, lokacin nan ne azumi yake zama wajibi a kan shi, saboda rangwame da rahusa da sauƙi da rahama na shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ko da mutum musulmi ne baligi mai hankali mai lahiya, har yanzu azumi bai hau kan shi ba idan yana cikin balaguro, sai in yana mazaunin gida wanda baya balaguro kadai azumi yake hawa a kan shi. Ko da ma ya cika wa'annan sharuɗan gaba ɗaya, to sai in babu wani abun hani na shari'a, kamar in mace ce babu al'ada tare da ita, babu jinin biki tare da ita, lokacin nan ne kadai azumi yake zama wajibi a kanka. Kutiba alaikum siyam, an wajabta maku azumi. Kenan azumin Ramadan wajibi ne akan dukkanin wanda ya cika wa'annan sharuɗin da aka zano. Da zaran kai musulmi ne balagagge mai hankali, da zaran kai mai lahiya ne ba mai balaguro ba, ba ka da wani abu wanda shari'a ta hana a yi azumi game shi, to kawai azumi ya zama wajibi a kanka. In ka kiya kuma kan mutu a haka, sai ka hidawa buguwa. Kutiba alaikum siyam, an wajabta muku yin azumi. Kalma asiyam ita da karan kanta tana nuni akan abin da ake nihi da azumi, domin a yaren Larabci kalma asiyam tana nihin al-imsak, kamewa. Idan mutum ya kame game da tahiya, ana cewa sama anil mashi, ya kame daga tahiya. Idan yana gudu yana gudu sai ya tsaya, ana cewa sama anil jari, ya kame game da gudu. Idan mutum yana magana yana magana sai ya shiru ya kame, ana cewa sama anil kalam, ya kame game da magana. Kenan kamewa kawai, kamewa kai tsaye shine ma'anar asiyam a yaren Larabci. Allah ta'ala ya ce, wato yana ba da labarin Maryam alaiha salam, inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Cewa ni yau na yi alwashi, na yi bakance na kamewa, kamewa daga magana, zan yi ma mai rahama haka, don haka ba zan yi ma ɗan adam magana ba a yau. Kai kenan wannan kamewai daga magana, ta ƙi magana, an ambace shi Alƙur'ani da suna asiyam. Don haka kamewa ana son wanda yake azumi kai ya zamana ya kame game da ci da sha ne kaɗai, amma bai kame ba game da ƙarya da gulma da guncuru tsoma da gumtso fesa, bai kame ba game da ƙazafi da zage-zage. Wannan wato akwai matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba azumi ba ne mutum ya kame game da ci da sha kaɗai. Ya ce azumi shine mutum ya kame game da duk wata yasassan magana. Azumi shine mutum ya kame game da arrafasu, duk wata lalata da ababe na lalaci, duka mutum ya kame ya rabu da su. Wannan shine haƙiƙanin azumi. Saboda haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai iya barin magana ta zur ba, qawla zur, magana ta zur. Malamai suka ce magana ta zur ƙarya ta shiga ciki, gulma ta shiga ciki, annamimanci ya shiga ciki, ƙazahi ya shiga ciki, zage-zage ya shiga ciki, duk wata magana ta ɓatanci. Domin kalmar nan ta azzur a yaren Larabci an ɗauko ta ne daga al'izwirar. Al'izwirar kuma da Larabci ma'anan shi al'inhiraf, karkacewa. Allah ta'ala ya faɗi a Suratul Kahf, ya ce wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim. Wa tara shamsa, zaka ga rana, idza tala'at, idan ta bullo, tazawaru an kahfihim, ay tanharifu an kahfihim, tana karkace ma kogo wanda ashabul kahf suke cikin shi. Kenan ka ganin sai aka yi amfani da kalmar tazawaru, tana karkacewa. Kenan sai suka ce kalmar al-azur an ɗauko ta ne daga al-izwirar. Al-izwirar kuma ma'anan shi al-inhiraf. Kenan duk abin da yake karkace ma daidai ne, karkace ma gaskiya ne, bai dace ba mai azumi a same shi yayi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ranar azumin ɗayan ku ya zo, kar ya saki yayi lagau, shine duk wata magana mara fa'ida. Kar ya saki yayi rafasu, shine duk jima'i da muqaddiman shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma wani mutum ya zage ka kana azumi, to ka ce mashi inni sa'imun, lalle ni azumi nake.
Menene ma'anar inni sa'imun, ni azumi nake? Kana nihin kenan mai azumi baya zagi, baya batanci. Kenan ka tuna mai iyamanci, shi yana wato dirka ma zagi, sai ka ce mai ai ni azumi nake. Kenan tuna mai ne kake cewa ai mai azumi bakin shi baya furta miyagun kalmomi. Don haka wato Allah ta'ala ya ce kutiba alaikum siyam, an wajabta maku azumi. Kenan ya kamata mu ɗora ƙoƙarin yin azumin nan kamar yadda Allah ta'ala yake son a yi. In ba haka ba akwai tausayi ga musulmin da zai ɗaukar azumi amma ya yi ni da yunwa banza da ƙishirwar banza. Ka dubi zahin nan da ake fa, amma wasu mutane suna ƙare ɗawainiyar azumin nan, Allah zai masu watsi da kayansu. Gashi ya yi ni irin yadda kowa ya sha wahala, shi ma haka ya sha wahala, wataƙila ya ɗara ma wasu shan wahala. Irin yadda ya ji yunwa, ya ji matsi da takura, haka ne. Amma sai dai zai tashi ƙarshe bai da lada ko ɗaya, saboda ya yi ta ƙaryace-ƙaryace, ya yi ta gulmace-gulmace, ya yi ta ƙazahe-ƙazahe. Wanda yake azumi zai iya kamewa game da ci da sha, amma ba zai iya kamewa ba game da ƙarya da zage-zage da ƙazafuffuka ga mutane, da cin naman mutane, da cin zarafin mutane. Cikin ɗayan biyu ne: ko dai waɗannan ababen da yake yi su ɓata mai azumi gaba ɗaya ya tashi tutar babu, ko kuma su gurguntan mai da azumi, ya kai azumin amma gurgu ne. Azumin ya kai shi amma dai gurgun azumi ne. Wani ya ce kenan azumin wani da ce haka sai ce to azumin gurgu ya yayi kenan? Na ce a to ko ɗanka ka haiho, in ka haiho shi gurgu sai a ce ba ɗanka ba? Ɗanka ne wallahi, amma dai gurgu ne ka haiho. Ɗanka ne. Haka shi ma azumi haka ne, ka iya haiho ɗa su bulƙaƙal, da ka haiho ɗa su bulƙaƙal lahiya lau, da ka yi gurgu wannan hibirge ka. To da ka kai azumi a ce gurgun azumi ne ka kai, akwai matsala. Da a ce a azumi ne ka kai lahiyayye, karɓaɓɓe, ingantacce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka kowane musulmi yana fatan azumin shi ya zamo karɓaɓɓe, ingantacce, siɓil ƙaƙal, baya da tawaya. Allah ta'ala ya karɓi azumin mukan mu baki ɗaya. Azumi babbar ibada ce wadda ya kamata mutum idan ya shiga cikin ta to ya ɗauko darussuka masu yawa. Azumi ibada ce wadda take karantar da mutum wasu ibadojin daban. Don haka ma ƙarshen aya Allah ta'ala ya ce la'allakum tattaqun, ai an wajabta maku azumi ne domin ku samu takawa. Me ake ce ma takawa? Tsoron Allah. Kenan in kai azumi yanda ake yin shi, to ƙarshe azumin nan zai sa ka ƙara samun tsoron Allah. Shi yasa in an mutum yana son ya samu sakamakon azumin shi, ya ga wai shi azumin shi yayi ko bai yi ba, malamai suka ce ya binciki ƙarshen azumi. In ya binciki ƙarshen azumi bayan an gama azumi, sai ya ga abubuwan da yake yi na alkhairi ya ɗore, ya ci gaba da yin su, to alama ce ta cewa azumin shi yayi kuma Allah ya karɓa kuma ya ci nasara, domin ya ƙaro takawa cikin azumi. In kuma ya ga a tun radda aka ce an ga wata, raddaren sallan nan sai da ya tsiya da tsiwa, ya bala'i, ya kata'i, ya tashin hankali, ya baje kolin shi, wani ma hajjira yake a zo daren sallah, wai ya yi ta ibada, shine tarawihi, shine tahajjudi, shine yini da yunwa da kishirwa, shine zikiri, shine tasbihi, amma da an ce yau ne an ga wata shikenan, to shi yake gaba ɗaya duk ɗan kame wannan da ya tsawon wata ɗaya, ashe tara bala'o'in shi ne yake. A wannan daren sahiya ba ta wayewa sai ya zuba buhuhuwan bala'in shi wanda ya tara baki ɗaya, sai ya yi tsiya, sai ya tabka mugun abu. To kaga wannan alamomi ne da suke nuna wa cewa wannan kawai wahalar banza ya sha. Da kyal in Allah ya karɓi azumin shi, da kyal in azumin shi yayi, domin azumi in dai yayi yana sa mai yin shi a ga ya ƙara tsoron Allah. Idan azumi ya azumtu da kyau, yana sa a ga wanda yake yin shi, idan mashayin taba ne, da azumi ya wuce ya yi bankwana da shan taba dindindin, saboda azumin shi yayi, ya ƙara mai tsoron Allah. Idan mashayin ƙwaya ne ko mashaƙin kashin ƙadangaru da kwatami, idan azumi ya yi, aka ƙare azumi, aka ƙare azumi ya wuce, kawai sai a ga ya daina wa'annan ababen. Abin da yake nuna cewa shi ya samu takawa cikin azumin shi kenan, azumin shi ya ƙara mai tsoron Allah. Idan ɓarawo ne, ana ta azumi tare da shi da tarawihi, ana gamawa azumi na wucewa kawai sai a ga ya daina sata, ya koma neman halal, ko da gatari zai nema yana shan wahala, ya yarda da haka, alama ya samu tsoron Allah kenan. Idan mutum wato duk irin abin da mutum yake aikatawa na asha, wataƙila makaryaci ne ko magulmaci, yanzu ya bari saboda azumi ya tsarkake shi, ya wanke shi, ya wanke mai zuciya kwas fes tes, yana nan yanzu ya dawo wato a cikin hayyacin shi, ya bar ababe da dawa.
To wannan shine alamun azumi kyaukyawa, kuma shine wato babban hikima wadda ta sa Allah ta'ala ya farlanta azumi, domin ya ce kutiba alaikum siyam, an wajabta maku azumi ne kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda aka wajabta ma na gabanin ku shi. Don me yasa? La'allakum tattaqun, domin saboda ku samu tsoron Allah, ku samu takawa. Kenan babban ribar da ake ciyarwa a cikin kasuwar azumi shine ribar samun tsoron Allah. Babbar garaɓasar da ake so a ga mai azumi ya tashi da ita shine tsoron Allah. Me yasa azumi ya zama na shine babban makaranta wadda za ta karantar da kai tsoron Allah? Domin saboda Allah ta'ala da kanshi a cikin hadisul qudusi ya ce as-sawmu li, azumi nawa ne. As-sawmu li, Allah ya ce azumi nawa ne. Domin saboda me yasa Allah ya ce nashi ne? Domin azumi ba a wakilta wani ya baka ladan shi ba cikin mala'iku ko ya rubuta ma. Malamai suka ce dukkanin ayyuka na dan adam ana rubuta mashi lada Allah ya ta, amma azumi Allah shi kadai zai kwaso ya baka, bai sanya wani ya dora wato rubuta maka ba. Wannan yana nuna girman azumi a wajen Allah. Sannan Allah ta'ala ya ce wato azumi ɗan adam yana barin abincin shi da abin shan shi kawai saboda ni. Wato idan mutum ya duba, babu wata ibada mai girma wadda take nuna lalle mutum yana da ikhlasi kuma yana jin tsoron Allah kamar azumi. Domin azumi ne babu wani mai control wanda yake biyar ka baya da tsamge ko da bulala, yana sai ka kai shi, in ka saki ka sha ko ka ci sai na tswale ka. Ba wanda ke ma haka, kai kaɗai sake za ka ɗauko azuminka, ba a sa wani ɗan adam ba ko wani mala'ika ko wani aljani wanda zai ɗora tsaronka, kai kaɗai kawai tsakaninka da Allah ne. Kuma ga kana kai da kawo har kana shiga inda ba kowa sai kai kaɗai. Kenan tsoron Allah ne kaɗai zai sa kai azumi da kyau. Ka iya shiga ban ɗaki, in ka ji maci ba sai ka kurɓo ruwa ba ka hito. Yanzu in mutum ya shiga cikin ɗaki shi kaɗai ya kulle, ya kurɓi kunu ko hura daman ma mai nono, ya kurɓa ya lidda bakwai ko takwas, sai ya fito. Ko da ya fito kawai sai shahe bakin shi ya ce kai, azumin nan yana da wahala. Ba dole ka ce ƙwarai kau ba, dole ka kama mai ka ce gaskiya ƙwarai kau, kai baka iya sani. Don haka azumi ibada ce wadda tsakanin bawa ne da Allah, babu wani wanda yake iya shiga tsakani. Ka iya ganin mutum rirkeke babba da geme ko da hulla, tana yi wa wallahi tallahi ba ya azumi, da ya shiga makera sai ya sha ruwa. Akwai wanda ya sani? Ba wanda ya sani. Wani in ya ji mace ba zai iya haƙuri ba. Don haka azumi ibada ce wadda Allah ta'ala ya ce as-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajazi bihi, kuma ni ne zan saka game da shi, ni zan yi sakamako. To idan mutum yana iya tsarewa, babu wanda zai iya hana shi ya ci abinci ko ya sha abin sha sai Allah ta'ala, sai tsoron Allah kaɗai. Kenan kaga ashe azumi yana karantar da musulmi ikhlasi, domin kana kai da kawo ko ina zaka duba gabas da yamma, kudu da arewa, ba mai ganin ka, amma sai ka tuna Allah yana ganin ka, sai ka kisha, sai ka kici. A inda dan mutane kake yi da ka laɓe inda babu su ba sai ka ɗirki ruwa ba, sai ka ɗirki ruwa kawai. Idan dan mutane kake da ka je inda babu su ba sai ka tattamna abinci ba, sai ka samu wasu lomomi ka tura kai kai maza ka sha bakinka. To saboda Allah ne kake shi kadai, don haka duk inda kake ka san Allah yana nan yana ganin ka, ba za ka yarda ka karya azumi ba. To idan mutum ya iya ɗaukar nauyin ya saba ma abin da zuciyar shi take so, tana sha'awar abinci, tana sha'awar abin sha, amma ya saba mata, ya ƙi bata, ya hana ta, ya danne, ya kanne, sai ya yi abin da Allah yake so. To wannan yana nuna yana tsoron Allah kenan, mutumin ƙwarai ne. Don haka duk mutumin da yake iya yin azumi guda ɗaya ya kai shi lahiya lau saboda Allah, to wannan alamun cewa ashe in ya ga haram yana iya barinta saboda Allah. Ashe wanda yake iya yin haka, ashe yana iya barin ƙarya saboda Allah. Wanda yake iya yin haka, ashe yana iya barin ƙazahi saboda Allah. Wanda yake iya yin haka, ashe ayyuka na saɓon Allah gaba ɗaya, shi ɗan shaye-shaye ne amma yana iya yin azumi saboda Allah, kuma ba zai ci komai ba zai sha komai ba, ashe shaye-shayen ma yana iya bari saboda Allah. To don haka malamai suka ce azumi babban makaranta ce wadda take wanke zukatan bayan Allah, wadda take tsarkake bayan Allah.
Wanda duk ɗalibin da ya shiga cikin wannan makarantai, to in ya ƙare diplom ɗin shi shine a gan shi ya samu tsoron Allah. Ba ta diplom ba ce takarda ke hutawa da ita. Babban abin da kake hutawa da shi shine tsoron Allah. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, domin saboda ku samu tsoron Allah. Saboda haka ya mu bayan Allah, duk wanda yayi azumin Ramadan wato 30 zir ko 30 ba ɗaya, to ya kamata ya auna kanshi bayan wucewa azumi, ya ga wai ya samo tsoron Allah nan da Allah ta'ala ya wajabta azumi saboda shi, ko kuwa a yana nan yanda yake, yana nan yanda ya shiga cikin Ramadana galhon shi, kuma haka ya fito bai canza ba. To in dai haka nan ne, ya kamata ya makan shi kuka tun da wuri. Tana yiwa shi yana cikin wanda wahala kaɗai suka sha, Allah bai nihe su da su samu sakamakon da ake samu na azumi ba. Domin babban sakamakon azumi shine canzawar hali. Kaga halinka ya canza. Kafin azumi da ba haka ke ba, amma yanzu ka ɗan ƙaru, kai da kanka kana jin wani sanyi sanyi da wani surnaƙaƙin daɗi a zuciyanka na imani da tsoron Allah. Shine la'allakum tattaqun. To taqawan nan malamai sun yi ta bayani, wai me ake ce ma taqawa? Ita dai kalmar taqawa a yaren Larabci an ciro ta ne daga alwiqayatu. Alwiqayatu kuma shine garkuwa ko? To saboda tsoron Allah shi ma yana zama garkuwa wadda za ta kare ka game da haɗawa daga cikin ababe na saɓon Allah. Wata rana Ubayyu ibn Ka'ab, yarda Allah ta tabbata a gare shi, babban malami na Alƙur'ani, Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab ya zo ya same shi, sai ya ce mashi: "Ya Ubayyu, ma hiya taqwa?" Ya ce: "Ya kai Ubayyu, wai menene ake ce ma taqwa?" Sai Ubayyu ya kalle shi ya ce: "Amma salakta tariqan za shauki ya Amirul Mu'minin?" Ya ce: "Ya kai Amirul Mu'minin, baka taɓa bin wata hanya ba mai karangiya da kaya?" Sai Amirul Mu'minin ya ce: "Ƙwarai, na sha bin hanyoyi masu kaya da karangiya." Sai ce: "Fama za sana'ata? To mi kai, yaya kai lokacin da ka shigo hanya mai karangiya?" Sai Umar bin Al-Khattab ya ce: "Tashammartu wajtahattu." Kawai sai nan na ɗiɗiye kayana na tattare, sai na dage wajen ƙoƙarin kauce makayoyin nan kar in hwaɗa, ina wato ina ƙoƙarin kula ka in taka kaya ko karangiya in hwaɗa mata. Sai Ubay ya ce: "Za ka taƙawa, ai wannan shine abin da ake ce ma taƙawa da kanshi. Kenan kana tafiya ne cikin rayuwanka, kana al'amuranka, kwatsam sai ka haɗu da haram, sai ka sha kwana ka kauce mata. Kana cikin lamuranka, kwatsam sai ka haɗu da abin da Allah ya hana, sai ka kauce. Kana cikin rayuwanka kawai sai ka tar da abin da Allah ya haramta baya so, sai ka kauce." To shine ma'ana, shine sai Ubayy ya ce masa: "Ai wannan shine abin da ake ce mata takawa kawai, kiyaye dokokin Allah. Kamar yadda kake kiyayewa a cikin hanya mai kaya kakka faɗa ma kaya ko karangiya, to haka ba cikin rayuwarka ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka faɗa ma ababen hanin shi. Idan ka yi haka ka yi takawa." Ibn al-Mu'taz ya ɗauki wannan ma'ana, ya ce: "Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha zakattuka wa fa'al kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa." Ya ce: "Khalli dhunuba", ka bar zunubai gaba ɗaya, saghiraha wa kabiraha, 'yan ƙananu da manya, zaka tuqa, wannan shi ake ce matakawa. Wa fa'al kamashin fawqa ardi shauki, ka ɗora yi kamar yadda wani yake tahiya bisa ƙasa mai ƙarangiya da ƙaya, ya hadaru ma yara, yana ƙoƙarin kiyaye abin da yake gani. Ya ce: "La ta haƙiran na saghiratan", kakkare na ɗan ƙanƙanan abu. Ka san wani rena zunubi gare shi, sai ce dan na ɗan yi kaza har wani abu ne. To kakka mai da zunubi ɗan. Duk wanda yake kallon aikin zunubi Allah ne ya hana, amma baya ganin girman Allah, wai sai dai ya ga ƙanƙantan abun, to wannan wato bai gane kowa yi Allah ba. Domin wani daga cikin magabata ya ce: "Kar ka ɗora kallon ƙanƙanta abin da ka aikata, ɗora kallon girman wanda ya baka umarnin ka saba. Lokacin zaka gane abin ba ƙarami bane. Ka kalli girman wa ya ce kakka yi kuma ka zo kai, kakka ɗora kallon abin ɗan ƙarami." Domin wani zai aikata zunubi, wani ɗan uwan shi ya faɗakar da shi, sai ce dan na ɗan yi kaza kai, sai mai da shi ɗan wa wallahi, sai mai da shi ɗan ya ci gaba. To haka aka samu wani mashayin giya, yana shan giya, wai sai wani bawa Allah yake mai nasiha: "Wani, ka ji tsoron Allah, kar mutuwa ta zo ma kana shan giyan nan." Sai ya dariya ya ce: "Ya giya da nake sarbawa har wani abu ce? Dan ina dan sirba ya giye har wani abu ne?" Ya ce: "Ranar tashin alkiyama kujera Allah zai kawo mana ya bani in yi zaune ina kallon yadda ake Yanke hukunci ga masu yanke kanun mutane suna canyewa. Haka kenan shi ya rena zunubin shi, yana ganin wai shi yana dan sarɓa giya, ai ba wani abu ba ne, ga masu cin kanun mutane na, ga masu yanke mutane. Shi saboda wai ƙaramin zunubi ne, a ranar kiyama a ganin shi kujera ma za a bashi a ce zauna kai kallo. Kaga irin wannan yana kai mutum mahallaka, ka ɗora rena zunubanka. Ai zunubi ba ruwanka da zunubin wani, kai dai kiyaye. Ko da a ce kai wato laihinka kaɗai, zunubinka wani ƙarami ne wanda makaruhi ne kake aikatawa, ai ƙoƙari kiyaye, har ka ɗora kallon wasu suna kaza suna kaza, ina ruwanka da in suna yi. Azabar wutar jahannama, dan wani ya shiga wuta kai ma ka shiga ba hukajin sauƙi. A nan duniya ne idan wani ya shiga bala'i kai ma ka shiga cikin irin shi, in ka kalli nashi sai ka ɗan ji dama dama. Yanzu da za ka je likita ka yi sarɗe, kana ta wash Allah wayyo Allah, ka tafi a hudda ma sarɗan, ko da ka je sai ka tarra wani hannun shi ya gauce sai jijiya yana wangan, sai ka ji ka warki. A lahira ba haka nan. A lahira idan ka shiga wuta, wato ko wanda ya yi ƴan wuta ƙanƙanta azaba, shi ji yake ko ya fi kowa shan azaba. Haka manzon Allah sun sallam ya ce cikin wanda ya yi ƴan wuta ƙanƙanta azaba shine wanda za a ɗora garwashin wutar jahannama ƙasan diddigen shi na ƙafa, amma wato ƙwaƙwalwar shi tana ɓuɓɓuga, tana zuɓurniya saboda bala'i. Kuma shi gani yake cewa cikin wutan nan babu wanda ya kai shi azaba, shi yake yahi kowa. Manzon Allah ce kuma shine mai sassabcin azaba wannan. Shi yasa al-aya alqur'ani tace walan tanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Kasancewar kuna musharaka cikin azaba, kuna tarayya, wannan bai amfanuwanku. A nan duniya ne in ka faɗa bala'i wani ya faɗa, sai ka ga kai ma ka ɗan ji sauƙi sauƙi tunda ba kai kaɗai ba ne. Kasan ko bala'i mutum ya shiga, in ya duba ya ga ba kowa sai shi kadai, sai ka na ta ƙara shi wayo shi wayo kan shi. Amma da ya duba ya ga mutum uku su ma da sun faɗa, sai ya ji to da ɗan dama dama kenan. Don haka a lahira kowa ta kan shi yake. Don haka kowa ya ƙoƙari, wato kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum. Allah ta'ala ya ce la'allakum tattaqun, domin ku samu taqwa ne. Na'am.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am. To alhamdulillah, kenan ayan nan bisa kan tare za mu tashi da izinin Allah ta'ala. Kasancewar lokaci ya gabato, abin da makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu ladashi, sakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. Muna addu'a Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda zai karɓa zai gafarta musu zunubansu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayin shi waɗanda yake ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna. Allah ta'ala ya gafarta mu zunubanmu waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah ta'ala a cikin wannan wata mai albarka, Allah ta'ala gara ɓasoshi da alkhairori da rahamomi da yake bazawa ga bayan shi, Allah ta'ala ya sa muna cikin wanda za su samu babban kaso. Allah ta'ala ya sa duk ababen da muke aiwatarwa na ibadoji muna yi ne a sa'a, ya raba mu da yin asara. Muna roƙon Allah ta'ala ya sabkar da damuna mai alkhairi, ya sabkar da damuna mai albarka a cikin wato ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Allah ta'ala yi mu ruwa ruwa mai albarka. Allah ta'ala ya arzuta mu da abincin mutane da dabbobi. Muna roƙon Allah ta'ala duk abubuwan da suka yi tsaye a cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya, Allah ta'ala ya gudanar da su da rahamar shi. Muna roƙon Allah ta'ala daga cikin rahamar shi, Allah ta'ala ya kama mu agaji da ɗauki da gudunmuwa ta musamman daga wajen shi. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin aikin hannun ma'aikata hannu na musulmi. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin al'amuran musulmi baki ɗaya. Allah ta'ala ya kama ya dafa ya sauƙaƙe ya rangwamta. Allah ta'ala duk ababen da suka yi tsanani ga musulmi, Allah ta'ala ka sauƙaƙe ya Allah da rahamarka. Musulman da suke cikin cututtuka da wahalhalu da tsanance-tsanance da kuncin na rayuwa, ya Allah ta'ala kai mai iko ne akan ka yaye masu, ka musanya masu Da abin da yake alkhairi ne, Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki waɗanda idan aka roƙe ka da su kake karɓawa, Allah ka karɓa ka yaye, Allah ta'ala ka sauƙaƙa, Allah ta'ala ka ɗaukaka addinin musulunci a cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Duk wanda yake son ɗaukakan musulunci ko yake fafatuka, yake kamawa, yake aiki wajen ganin cewa addinin Allah ya haɓaka ya ɗaukaka, wajen ganin cewa tutar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ɗaukaka a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar, duk wanda yake aikata haka, ko da maganar shi, ko da aikin shi, ko da dubarar shi, ko da ƙarhin shi, ko da ikon shi, ko da kuɗin shi, ko da bikikin shi, ko da ma menene nashi, ya Allah ta'ala ka kama mashi shi ma cikin al'amuran shi, ka sanya albarka cikin al'amuran shi, ka tarfa magarin shi nono kamar gyaɗar dogo, sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya. Allah ta'ala ka kama mai cikin al'amuran shi baki ɗaya ka.